أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin naku na Ummu Abiha, wanda ya kasance yana zuwa muku daga gidan wannan TV mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa. To kamar yadda ya kasance, muna magana ne akan Sayyida Zahra salamullahi alaiha na kowane ɓangare a cikin rayuwarta, wanda mun ɗauko bayani sosai, wanda a wancan zaman mun tsaya akan matsala ko kuma maudu'i za mu iya cewa wanda yake magana akan Sayyida Zahra salamullahi alaiha lokacin da Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hijira. To kamar yadda muka bayyana kan cewa a wannan lokacin da Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, ya yi hijiran nan ne saboda irin takura da matsi da yake fuskanta a cikin mutanensa, mushrikai a wannan lokacin a cikin garinsa kenan Makka. To hakan sai ya sabbaba masa ya zama dole yake ganin dole ya ɗauki wani mataki wanda zai yi daidai da a hankali da kuma samun nutsuwarsa, ta yadda hakan zai taimaka masa wajen ganin cewa ya gabatar da wannan ita risala ɗin da take tattare da shi, wacce Allah Ta'ala ya aiko shi da ita. To a wannan lokacin sai ya niyyar kan cewa bari ya hijira, wanda wannan hijiran mun sani kamar yadda tarihi ya nuna kan cewa hijira ce wacce Allah Ta'ala ya umarci manzansa da ya yi daga Makka zuwa Madina. To a wannan lokacin sai Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗauki niyyar kan cewa zai yi hijira ɗin nan. Da ya tafi sai ya zamana ba tare da sanin wa'annan mushrikai, kowa ba wanda ya sani banda Imam Ali da sai Sayyida Zahra salamullahi alaiha. A wannan lokacin sai Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya umarci Imam Ali alaihi salam da ya kwanta akan shimfiɗarsa, wanda dama a wannan lokacin mushrikai da maƙiya Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam da risalar da yake ɗauke da ita sun kasance sun kewaye gidan Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suna son su kashe shi. To a wannan lokacin sai Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fita cikin dare, Imam Ali kuma alaihi salam ya kwanta a kan shimfiɗarsa, wanda ake kiran wannan daren Lailatul Mabit, shine wanda daren da Imam Ali alaihi salam ya kwanta a kan shimfiɗar Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk da ya san akwai abu kisa za ta iya faruwa da shi, amma saboda irin sadaukarwa da riƙo da ganin kan cewa shi rayuwarsa yanzu ba akan komai take ba, fansa ce zuwa ga Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da addinin Allah Ta'ala. To sai ya kwanta akan wannan shimfiɗar, sai cikin dare ko da yaushe Sayyida Zahra ta kasance cikin iztirab, cikin wannan firgici da cikin yanayi dai mara daɗi irin da bugun zuciya kan cewa kowane lokaci wa'annan maƙiya za su iya yin hujumi zuwa gidansu. Can sai a cikin wannan daren har sai da asuba ta yi, can sai ga wannan mushrikai ɗin da kuma maƙiya Allah da manzansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun shigo, suka shiga suna ta bincike, kamar yadda aka ba da misali kan cewa kamar yadda ƙudaje idan sun ga abubuwan ƙazanta suke bi ɗin nan su ta bincike suna son su nemi, haka suka ringa shiga gidan Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, su shiga can su bincika can, har sai da suka isa kan shimfiɗan Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Suna zuwa suna buɗe Imam Ali alaihi salam, sai suka ga ai ba Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ne wanda suke nema, wanda shine daman hadafinsu na shiga wannan gidan. Sai suka tarar da Imam Ali. Don haka sai gwiwarsu ta sace, suka fita cikin fushi kamar irin za su fashe ɗin nan saboda da fushi, saboda menene? Su sun riga sun yi shirin su, to kuma yanzu al'amarin su ya ɓaci. Don haka dole sai sun ƙara yin barnabe, sun zauna sun yi abubuwan da ya kamata don su isa ga wannan hadafin nasu. To bayan nan sai Imam Ali alaihi salam ya tattara Fawatim, wanda muka ambata kan cewa akwai wasu Fatimomi guda uku da Imam Ali alaihi salam, ɗaya daga ciki ita ce Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ya tafi da su su bi Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda shi ma a wannan hanyar su ma a wannan hanyar maƙiya suka tare suka hana su yin hijira ɗin nan, amma da taimakon Allah Ta'ala da kariyarsa da kuma shuja'a ta Imam Ali alaihi salam, sai ya zamana kan cewa Allah Ta'ala ya kare su daga sharrin su har sun isa zuwa Madina ɗin. Don haka Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam duk da ya riga su isa, sai ya Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya riga su isa zuwa Madina, inda shi ya sauka a gidan Ayyub al-Ansari. Ita kuma Sayyida Zahra salamullahi alaiha da ta isa ta haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi sai ta zauna wajen mahaifiyar Ayyub al-Ansari din. To har zuwa wannan lokacin dai suka zauna, Sayyida Zahra ta kasance tare da mahaifinta da dukkan masibobi da irin waɗannan abubuwan da ta gamu da su na fargaba da shigowar maƙiya cikin gidansu da firgici da kuma maƙiya da suka haɗu da su akan hanya. Duk ta kasance a cikin wannan hali da irin kafin wannan da kuma kasancewa hawadis da wasu abubuwa da suka faru da ita na wafatin mahaifiyarta da irin zafin da take ji, duk da wa'annan abubuwan duk suka haɗu suka yawa. Duk da haka dai ta kasance tana rayuwa da mahaifinta sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To daga nan sai su fa mushrikai ɗin nan, to kun san daman su maƙiya ba sa gajiya, ko da yaushe ƙoƙari suke yi su ga sun kai hari ga wanda suke hango. To don haka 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 suka yi ta ƙoƙari nan, sai suka yi shiri kan cewa za su taho ai wajen za su taho Madina su biyo manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato duk inda dai yake sai sun kashe shi. To shikenan sai Allah ta'ala ya umarci mala'ika Jibril da ya kasance ya sauka da ya je ya sanar da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam halin da ake ciki, kan cewa wa'annan mushrikan fa da wa'annan maƙiya Allah ɗin da manzansa, kan cewa ba su fa ƙyale shi ba, gashi nan ga su nan za su biyo shi har zuwa Madina su kashe shi, suna nema su kashe shi. To don haka sai Allah ya umarci manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya tashi ya ɗauko hanya shi ma ta yadda za su tare mushrikan akan hanya ba tare ma da sun shigo Madinan ba. To don haka sai har suka zo wajen inda manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka haɗu da wannan ana ce masa Badar. Suka isa a wannan lokacin wa'annan mushrikan sun kasance sun yi ninki wajen ukun musulmi, amma saboda da taimako da ƙudura da kuma ganin cewa addinin musulunci shine addini na haƙiƙa, to Allah ta'ala dai ya ba wa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam nasara akan wa'annan mushrikai ɗin da wannan azzaluman ɗin, duk da sun fi su yawa, amma saboda akwai ƙudura ta Allah a ciki, to sai ya zama na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koma Madina cikin nasara da farin ciki tare da sauran muminai. To duk da waɗannan abubuwa da suka faru, Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kasance tana rayuwa da mahaifinta cikin izza, cikin karama, cikin sa'ada. Duk da haka waɗannan abubuwan da suka faru, manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai ce ya gaji da wannan ƙoƙari wajen bayyana wa musulmai a wannan lokacin menene addinin musulunci ba kuma me yake tattare da shi. To don haka a wannan lokacin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance kowace munasaba ta zagayo zai zauna ya bayyana wa musulmai muhimmancin wannan munasaba. Nukta muhimma da za mu iya amfani da ita ko darasi da za mu ɗauka akan cewa duk wani maƙiyi da zai yi ƙoƙari ya ga kan cewa ya kassara ka, to daman ya san wannan abubuwan da yake maka ɗabi'i ne ga ɗan adam, zai ji zafin wannan abun, ba zai masa daɗi ba, shi ma kansa ya sani, saboda shi ma in shi aka yi wa ba zai ji daɗi ba. To duk da haka wannan zafin da kake ji da wannan raɗaɗin da kake ji a ranka na kan cewa wannan ya sanya ka a gaba, to ba fa shi ne dalili da zai sa cewa ka tsaya da hadafinka ba. A'a, iya ƙoƙari, ita rayuwa ci gaba ake samu a cikinta. Dukkan abin da ya samu mutum iyakaci ya yi ƙoƙari ya jajirce, ya yi haƙuri akan cewa wannan abin da ya ɗauka kan cewa wannan abin mai wucewa ne. To haka manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance kan cewa dukkan wata munasabobi da ta addini da ta zo, to bai gushe ba, ya kasance yana ƙoƙari ya bayyana wa musulmai a wannan lokacin mahimmancinta da irin abin da take ɗauke da ita a wannan lokacin. To don haka iya ƙoƙari yanda za mu yi kan cewa maƙiyi ne, babban maƙiyi ko kuma ƙaramin maƙiyi, duk da duk maƙiyi maƙiyi ne. Na farko mu nemi tsari da shi. Na biyu, kada ya zama dalili shine dalili na sanya cewa ya tsayan mana da rayuwarmu. Misali, wani abun zai zo ya faru da kai, abu ne wanda yake mai ciwo, mai zafi, amma kada ya sanya ka tsaya akan hadafinka. Shikenan yanzu tunda abun baƙin ciki ya same ka, shikenan kai rayuwarka ta riga ta tsaya. To shi wannan wanda ya hana ka rayuwa, shi kansa rayuwarsa yake ci gaba. Kai me yasa ba za ka iya jurewa ka jajirce ka nemi tsari da shi, sannan kuma ka yi ƙoƙari ka bi wasu hanyoyi da wannan Wannan ɗin ƙiyayya da take tsakaninku za ta ragu, ko da a ce rabuwa ne a wannan lokacin, ko kuma kan cewa nisanta da shi akan wani wasu ɓangarorin. Akwai wani lokacin da za ku ga wani ƙiyayya ce ake nuna maka, amma ba za a fito ƙurur a gaya maka ba, sai dai ana bin ta wasu hanyoyi, ta za a yi maka izgili, za a yi maka wasu abubuwa, za a gaya maka, za a yi maka shagube, za a gaya maka magana mara daɗi. Amma idan ka daure ka yi haƙuri, to wannan abun, wannan shirin da kake yi ba ka kula wannan maƙiyin, ya fi masa zafi akan wannan kulashin da za ka yi. Don haka kai ka tsaya kana da hadafi, don haka shi yake da aiki, ka bar masa aikin a hannunsa ya tayi ya tayi. Amma menene, kai ta wani ɓangaren kana nan kana gefe kana roƙon Allah neman tsari da shi. Idan ya kasance kana neman masa shiriya kan cewa Allah Ta'ala ya shiryar da shi, idan ya kasance zai shirin, idan kuma ba zai shiri ba, Allah Ta'ala ya mana maganinsa. To wannan kenan. Bayan nan maudu'in da za mu shiga yau shine Azzawajul Mubarak na Sayyida Zahra salamullahi alaiha da Imam Ali. To kamar yadda muka sani, Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kasance ta zarce dukkan wasu mata na zamaninta ta kowane janibi idan muka duba, wanda mun ɗauko bayani kan cewa kamar yadda mun ga yadda Allah Ta'ala ya sai da ya gabatar da muƙaddimat wajen halittar Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Haka bayan halittar tata akwai wasu abubuwa wajen al'ajabi da suka faru da sauransu, wajen haihuwarta, waɗanda suka karɓi haihuwarta, waɗanda suka kusancinta da irin girma da take yi, wanda akwai wasu waɗanda suke nuna a cikin tarihi ya zo ana cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kasance kamar tana girma ne, kamar yanzu a ce daga ɗan sati to sati 2, a ita sati zuwa wata, haka girman ta ya kasance yana ta yi. Bayan wannan girman, ba wai girma kawai na jiki ba, ta kasance girma har da na ƙwaƙwalwarta da kuma hazaƙarta da tunaninta da kowane janibi na rayuwarta. Don haka kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya same ta wajen lokacin da ya zo yake koyan mata da tauhidi da darasoshi akan haƙiƙanin musulunci da sauransu, inda ya same ta a shirye take wajen karɓar wannan ilimin, wanda ita ko da yaushe ƙoƙari take ta ga ta kai wata marhala ta isa ga kamala. To don haka Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kasance mace ce wacce a wannan zamanin, duk da ƙanƙantar shekarunta, amma ta kasance ta wuce dukkan matan zamaninta. To don haka musulmai a wannan lokacin da suka ga irin matsayi da kamala da irin ɗaukaka da falaloli da Sayyida Zahra salamullahi alaiha take da shi, sai ya zamana wasu daga cikin manya-manyan mashahurai na cikin sahabban Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai suka zamana sun zo suna neman aurenta a wannan lokacin. To kamar yadda muka ce, al'amarin Sayyida Zahra salamullahi alaiha al'amari ne na daban. To don haka ga baki ɗaya rayuwarta tun daga ɗaukan cikinta har zuwa ƙarshen rayuwarta al'amari ne wanda yake a hannun Allah Ta'ala yake. To don haka aurenta ma haka a hannun Allah Ta'ala yake. To don haka lokacin da wa'annan manya manyan sahabban Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka zo suna neman aurenta a wajen Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai yake neman uzuri daga gare su, yake ce musu al'amarinta yana ga Allah. Idan ya so ya aurar da ita, zai aurar da ita, ko kuma ya ce musu, ni yanzu a matsayin da nake a yanzu ina jiran hukunci ne ya sauka akan ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha, akan wa ya kamata a ce ta aura. To a wannan lokacin Abubakar da Umar duk sun nemi auren Sayyida Zahra salamullahi alaiha, sai Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce masa lallai ita yarinya ce karama, dangane da kan cewa su a wannan lokacin manyan mutane ne, har sun kasance suna da aure, suna da 'ya'ya. To don haka ita karamar yarinya ce, don haka ya kamata ne a samu wanda ya kamata a ce ya cancanta da shekarunta, kuma wanda ya zama zai yi daidai da ita a kowane janibi. To a wannan lokacin sai Bayan Umar da Abubakar sun nemi aurenta, sai wasu daga cikin samari suma daga cikin Muhajirin wal Ansar sai suka suma haka suka zo suka ringa shigowa dai suna neman auren Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Haka dai Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana bai nuna yardarsa akan haka ba, yana cewa shi yana jiran al'amari ne daga Allah, kuma yana jiran wanda zai yi daidai ne da ita dangane da matsayin da Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kai na ilimi da ɗaukaka da ibada da kyawawan halaye salamullahi alaiha, cewa lallai akwai ba kowanne namiji ne ya dace da Sayyida Zahra ba. To don haka akwai wanda yake ya cancanci a ce wa'annan fada'il ɗin da Sayyida Zahra salamullahi alaiha take da su da ɗaukaka da daraja da karamomi daga Allah da take da su, to akwai wanda ya kamata a ce an haɗa su wanda wa'annan falalolin da suke da Allah ta'ala ya azurta su ci gaba za su yi, ba za su samu naƙasu ba. To don haka Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ya sani kan cewa waye ya dace da ita a wannan lokacin, saboda Allah ta'ala ya sanar da shi kan cewa wannan wanda ya dace, babu wanda ya dace da ita ya cancanta ya zama mijinta a wannan lokacin sai Imam Ali alaihi salam. Sabida menene? Sabida Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da cikakkiyar ma'arifa ga Imam Ali salamullahi alaihi, sannan ya san asalinsa, ya san nasabarsa, kuma ya san kyawawan halayensa. Saboda menene? Shi ne ya raine shi tun yana ƙarami, kuma ya karɓi tarbiyyarsa a hannunsa, kuma shi ne ya tarbiyyantar da shi har lokacin da Imam Ali alaihi salam ya girma. To a wannan lokacin Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana jiran Imam Ali ya yi ƙudumi kan cewa ya zo ya gabatar da kansa akan Sayyida Zahra, akan yana neman Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Sai dai cewa akwai wasu abubuwa na yanayin tattalin arziki da irin rayuwa ta basata da Imam Ali yake tattare da ita, ba shi da komai a wannan lokacin. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana jiran gabatarwar Imam Ali alaihi salam da ya zo ya nemi auren Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Sai dai akwai wasu abubuwa da suka hana Imam Ali alaihi salam wajen ya je wajen Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam neman auren Sayyidati Maulati Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Ɗaya daga cikin su cewa ganin sa da yake yi ba shi da komai a wannan lokacin, rayuwarsa rayuwa ce wacce take wannan mai sauƙi ce a ciki, ba shi da, bai tanadi dai komai a rayuwarsa wanda a ce namiji yana da wannan ɗin aure a wannan lokacin. To Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sani, duk da kuma sannan Imam Ali alaihi salam duk da ya kasance yana da wannan yanayin na ganin ba shi da komai, to kuma sannan ya san kan cewa Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya san yanayin da yake cikinsa, kuma ya san Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana jiran al'amarin Sayyida Zahra ne daga Allah ta'ala, kan cewa Allah ta'ala shine zai sanar da waye ya zama mijinta. To don haka duk waɗannan abubuwan sun hana Imam Ali alaihi salam zuwa ga neman auren Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Saboda menene? Ya kasance Imam Ali baya son ya gabatar da sansa akan wahayin Allah ta'ala. Ya fi so bayan Allah ta'ala ya saukar da hukuncinsa ya bayyana, yana jiran ya ga me Allah ta'ala zai ce akan Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To bayan nan sai mala'ika Jibril ya sauko, yake umartar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya aurar da Sayyida Zahra salamullahi alaiha ga Imam Ali alaihi salam, yake cewa ka aurar da haske zuwa ga haske. To a wannan lokacin sai Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tattara sahabbai ga baki ɗayansu a wannan lokacin, yake sanar musu da abin da Jibra'il ya zo masa da shi. To a wannan lokacin sai wasu daga cikin Muhajirin wal Ansar sai suka je wajen Imam Ali suke ce masa, me zai hana ka je wajen Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka nemi auren Sayyida Zahra? Sai yake cewa, sai a wannan lokacin sai yake nuna kan cewa, sai yake nuna musu ishara kan cewa Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana jiran al'amarin Sayyida Zahra ne salamullahi alaiha daga ubangijinta. To akwai wata rana.
Bayan irin wannan mutane da suka zo suna ta bashi baki, suna cewa ka je ka nemi auren Sayyida Zahra salamullahi alaiha, saboda sun san kan cewa irin kusanci da soyayya da ƙauna da Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana yi wa Imam Ali. To suna ganin lallai wannan kusancin da suke da shi da juna da kuma ƙauna da yake nuna masa da kasancewa yana ɗaukansa ɗan uwansa da sauransu, komai dai tare suke yi. To ya kasance sai sanya suke cewa me zai hana, ai shi Imam Ali ba za a hana shi ba. To bayan nan wani lokaci dai sai Imam Ali bayan ya gama ayyukansa ya dawo daga wajen inda yake gabatar da ayyukansa, sai ya sauka daga jakinsa, ya ɗauki raƙuminsa kai, sai Imam Ali ya sauka daga raƙuminsa, ya je ya kama shi, ya je yake har ya kai shi gida, ya jawo shi ya kai shi gida, ya je ya kulle shi. To sai ya tafi gidan Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lokacin Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance a gidan Ummu Salama radiyallahu anha. A lokacin sai Imam Ali alaihi salam ya buga ƙofa. A lokacin sai kafin Imam Ali ya buga ƙofa, to daman mala'ika Jibril alaihi salam ya sauka a wannan lokacin ga Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yake ba shi umarni kamar yadda muka faɗa a baya, yake ba shi umarni kan cewa wannan ka aurar ga Sayyida Zahra salamullahi alaiha ga Imam Ali alaihi salam. To bayan nan ana cikin haka sai Imam Ali alaihi salam ya buga ƙofa. Da ya buga ƙofa sai Ummu Salama sai take cewa wane ne a bakin ƙofa? Sai Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce mata tashi Ummu Salama ki je ki buɗe ƙofar nan. Wannan wani mutum ne a bayan ƙofar, mutum ne a bayan ƙofar nan da yake buga ta, mutum ne wanda Allah ta'ala yake son shi, kuma Manzo ma sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake son shi, kuma shi ma yake son Allah da manzansa. To sai Ummu Salama take cewa da Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, raina da ran iyayena fansa gare ka ya Rasulullah, wannan wane ne kake yabansa kake ambatansa tun kafin ka gan shi? Sai Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ai wannan ɗan uwana ne kuma ɗa ne ga amina, yani ɗan uwan mahaifina, sannan kuma shi ne mafi soyuwa gare ni, ga shi na fi ƙauna a cikin dukkan wasu halittu a doron ƙasa. Sai Ummu Salama radiyallahu anha sai ta sauri ta miƙe har take ƙoƙarin irin za ta faɗin nan saboda sauri. Tana zuwa sai ta buɗe ƙofa, tana buɗewa sai ta ga Imam Ali alaihi salam. Tana ganin shi sai Imam Ali ya tsaya a bakin ƙofa. A bai shigo ƙofar ba har sai da ya fahimci kan cewa Ummu Salama ta je ta zauna a mahallinta kenan. Saboda me za mu iya fahimta akan a nan wajen shine lallai abu ne za mu iya fahimta kan cewa kunya ta Imam Ali alaihi salam da kuma kiyaye hurma ta addinin Allah da kiyaye da ganin cewa da a kiyaye abin da ya halatta ya gani da abin da bai halatta ya gani ba. Duk da idan muka duba matan Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun kasance ma'abuta hijabi ne, suna ta suturce jikinsu, babu wanda zai ga wani abu da zai bayyana daga gare su. Amma menene a wannan lokacin Imam Ali duk da haka ya san da wannan, bai yadda ya je ya ga yadda ita Ummu Salama matar Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta kasance ma tana tafiya hanya ba, har sai da ya samu yaƙini kan cewa ta je ta zauna a wajensa. Sai ya shiga gidan Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To masu kallon mu da sauraron mu, kafin mu shiga mu yi bayani akan yadda Imam Ali salamullahi alaihi ya shiga cikin gidan Manzo ya same shi suka tattauna, lokaci ya yi mana halinsa. Insha Allah ta'ala za mu tsaya akan wannan nukuta. Idan mun dawo wani zaman za mu ɗora akan inda muka tsaya. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.